Kano ta Dabo Cigari, jallabar Hausa, garin al'adu, sarauta da kasuwanci. Gari ba Kano ba, dajin Allah, yaro ko da me ka zo an fi ka. Garin Kano ya kafu sama da shekaru 1000 da suka shuɗe, yana arewa maso yammacin Najeriya, a inda nan ne ake samar da launuka na al'adu da ayyukan fasaha tun ƙarni na 15 a sananniyar birnin nan mai daɗaɗɗen tarihi a nahiyar Afirka da har yanzu take ƙofar mata.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Waiwaye. Shirin Waiwaye shiri ne wanda yake kawo mana dukkan abubuwan da muka gada ta fuskar al'ada. Wasu sun gushe, wasu ana yi. To ko ban ce komai ba, yadda kuka ganna a nan cikin marina, kun san kenan mun zo za mu ɗauki wani aiki wanda aka yi sama da shekara 500 ana yin sa a nan wajen. Sai ku biyo mu domin ku ga yadda ake aikin, ku ga yadda ake samar da wannan launi da ake kira indigo, yadda ake yin sa da yadda ake samar da shi ta tsirrai waɗanda suke fitowa daga min indin layi ko ake shuka su. Sai ku ga yadda duk za a yi da yadda ake aikin da kuma su waye suke yi. In kuka biyo mu duk za ku gani daki-daki.
Kamar yadda masana tarihi suka riga suka faɗa, maganar kalmar ƙarfi kalma ce take ɗaukan ta ƙunshi kalma guda ɗaya. An ce ƙarfi, kamar ana nufin tukunya kenan. Kamar yadda tarihi ya riga ya riske mu, da ba a cikin wannan ramukan ake gabatar da sana'ar rini ba. Ana samar da ainihin sana'a ta rini daga ainihin tukunya. Ita wannan tukunya ita ake nufi da suna ƙarfi. So saboda haka idan ana so a kirawo wannan ƙarfi ɗin a jimla, shine ake cewa karofi. To ta nan aka riga aka samo kalmar karofi. Ta kalmar ƙarfi guda ɗaya kenan. Karofi kuma shine aka dunƙule ga baki ɗaya wa'annan tukwanen ake kiransa da suna karofi. Shine kamar yadda masu kallon mu suke kallon wa'annan ramukan, su ake kira da suna tukunyar baba ko kuma a ce karofi. Ma'ana kalmar karofi wajen da ake riga ake rini daga fari zuwa launi na shuɗi ko kuma blue kenan a turance. Ita wannan masana'anta tamu gaskiya ya kame da muka samu tarihi daga wajen magabatanmu, ta samo asali ne daga wani bawan Allah da ake kiransa da suna Malam Muhammadu Daɓosa. Kuma daga wancan ƙarni na wannan bawan Allah da ake kira da suna Malam Muhammadu Daɓosa, ina ga a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, ma'ana tun 1498 kawo yanzu, aƙalla a ƙiyasi muna da kimanin shekara 527.
Idan ka ji ana sato kasa katse, to baba ya yi gardama. Wannan sanannen karin magana ne da ake yin shi tun a da domin alaƙar wannan aiki da waɗannan sinadarai. Sinadaran rinin ana samar da su ne daga tsirrai da ake jiƙa su, kuma ake amfani da su shekaru aru-aru da suka shuɗe domin samar da launukan shuɗi mai duhu da mai haske. Daga saƙaƙƙen farin yadi da aka saƙa daga auduga. Ana fara aikin ne da zuba ruwa a cikin ramin, sannan a sanya toka na tsawon kwanaki 3. Daga nan sai a sanya itacen baba, shi ma tsawon kwanaki 3, sai kuma a sanya katsi, shi ma dai kwanaki 3, sai a fara tuƙa shi da muciya safe da yamma har kwana 7. To shi ne ya zama cikakken ruwan rini da za a iya aiki da shi har tsawon shekara guda.
Rini kamar yadda kaza take yin kwai ta kwanta a kai, to haka matakin rini yake. Shi ne na farko zaka ji an ce za a yi kwanci. Shi wannan kwanci ɗin, bayan an samar da wannan tukunyar, za a samar da ruwa sai a zuba. Idan an zuba wannan ruwa a cikin wannan tukunyar, za a kawo ainihin toka wadda ake girki da ita a gida. In an ƙona itace, za a samar da bokiti 40 na toka. Sai a kawo, sai a zuba shi a cikin wannan ramin da aka zuba ruwa, wato tukunyar baba kenan. Bayan an zuba wannan tokar, za ta kwana 3 a ciki, sai a ɗauko kuma sinadari na biyu, shi ake kira itacen baba. Shi itacen baba a nan Kano ake shuka shi, za a samar da kilogram 200 na wannan itacen baba. Sai a zuba shi a wannan ruwan da aka sa toka, shi ma zai kwana 3, kaga kwana 6. To bayan wannan kwana 6n, abin da zai rage shi ne sinadari na ƙarshe da za a saka, shi ne katsi. Shi wannan katsi za a kawo bokiti 4, sai a zuba shi a wannan ruwan da aka sa toka, aka sa ainihin itacen baba, shi ma zai kwana 3. To bayan wannan kwana 3, wannan ruwan zai samu lokacin da zai nuna, za a samu kwando haka sai a rufe shi. Sai a bashi lokacin da zai fermentation, lokacin da zai nuna kenan. Shi ne yake ɗaukar sati 4. Bayan wannan sati 4n, akwai itacen baba, akwai ganye, akwai 'ya'ya. Ita ko toka, akwai toka, akwai ainihin gawayi. Shi kuma katsi gabaki ɗaya ke komawa ƙasa. Shi kuma wannan ainihin toka za ta koma ƙasa, charcoal ɗin wato gawayi zai taso sama. Sannan haka zalika itacen baba, ganye da 'ya'yan za su koma ƙasa, wannan itacen zai taso sama. Za a samu kwando ƙarami sai a tace wannan ainihin gawayi da wannan itacen baban da ya taso sama. Bayan an fidda shi waje, wannan ruwan zai koma ruwan kamar makuba, zai koma brown color haka. So akwai wannan sandan da muke ce masa muciyar tuƙin baba. To za a ɗauko wannan muciyar, za a ringa juya wannan sinadaran da safe, za a juya shi tsawon minti 20 ko 30, haka da yamma ma za a yi masa. Zai ɗauki sati 1 ana wannan jujjuya shi. To in ka lissafa kwanakin da yake ɗauka shine sati 6 da kwana 3. Shi ne ake cewa kwanci. Sati 6 da kwana 3. Wannan sati 6 da kwana 3 shine baba ya nuna. Ba abin da ya rage sai a fara amfani da wannan ruwan wajen launin fari zuwa shuɗi.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Waiwaye wanda muke nuna muku, kun ga dai abin da nake a marina muke. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ba za mu daɗe ba, za mu dawo, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dama dai kafin mu tafi mun nuna muku wannan aiki ko muna kan nuna muku. Yanzu sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga abin da za mu ci gaba da nuna muku a wannan aiki na rini, musamman na launi na shuɗi wanda ake kira da indigo.
Rini aiki ne na gado da suke alfahari da shi a da can baya har zuwa wannan zamanin, domin suna koyar da 'ya'yayensu tun suna ƙanana. Ana baiwa yara aikin rinin musamman na kayayyaki marasa nauyi domin su ƙware a kan aikin tun daga ƙuruciya har zuwa girma, su ma su kawo nasu yaran kamar yadda suka ga ana yi.
Wannan sana'a ce ta gado. Duk wanda ka ga yana wannan sana'a gado ne. Ka gani, wani iyayensa sun yi, kakanni sun yi. To ka gani, to mu yanzu ka gani hawa biyu ne. Kakana ya yi, mahaifina ma ya yi. Ka gani, da yawa, da yawa duk da ka gani nan haka ne. Duk wanda ka gani yana wannan sana'a gadon gado ne. Ba wanda yake haka kawai mutum yana sha'awa ba ya zo. Kakannin kakanninmu haka suka ga wannan guri.
Yanzu ba babban abin da yake burge ni da gurin nan dai bai mutu ba, ana yin sana'a. Karofai 13 ne a garin nan, yanzu ka ga wannan kaɗai shi ya rage. Duk wayancan ba a yi, wasu sun zama an yi makaranta, wasu masallaci, sauran guraren. Amma kamar Dala nan da dai kufan karofan, amma ba a yi.
Mata ma ba a bar su a baya ba wurin kasuwancin waɗannan kayayyakin, domin suna zuwa hambarnar su sayi kayayyakin domin su sarrafa su ta hanyar ɗinke-ɗinken zamani da kai su zuwa kudancin Najeriya da ƙasashen Afirka da wasu sassa na duniya.
Idan na ado na sa wannan kayan, ina jin daɗi sosai. Duk wani kayan da zan saka ji nake na ƙura a dakata. Kuma ina jin daɗin na sa abu mai inganci, abu mai kyau, abu na asali na. Duk wani lace da Hollandis da super duk ni ba sa burge ni. Wannan shine art ɗina. Gaskiya akwai daraja a ciki da mutunci, kuma abu ne da ba sai ka je wata ƙasar ka siyo ba. Mu a nan za mu yi komai. So wannan is very yana da zai taimaka wa ko ƙasarmu da kuma jiharmu ta Kano da ko ina dai, duk inda aka sani za a ji mu a san me muke yi kuma amfanin shi. Don a haka ma yanzu muna da mutane da yawa daga ƙasar waje da suke son abun saboda su sun san darajar shi. Idan suka taɓa suna gane meye amfanin shi.
Wannan aiki na rini ya shahara zuwa ƙasashe maƙwabta tun da can baya lokacin kasuwancin hanyar Sahara, musamman irin ƙasashe kamar ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Mali, ƙasar Kamaru da irin su Ghana da su Libya da ƙasashen Turai, wanda har yanzu ana samun kwararar baƙi zuwa wannan marina.
Kwanan nan na yi tafiya na je Lagos. To a nan mun yi wani baje koli na kayan siyarwa. To na je na kai waɗannan kayayyakin. Sannan da na je na saka kaya. A nan ne kayan nan su na saka, ba waɗannan ba, na yi wasu na sassaka su. Kuma an yi alfahari da ni sosai a wurin, na ji daɗi. Mutane da yawa sun zo daga ƙasashe, sannan kuma na haɗu da mutane masu waɗanda suka ji daɗin ganina, suka ji daɗin ganin kayan. Kowa ya zo abun alkhairi yake faɗa akan abun. Sannan kuma sun yi admiring ɗina sosai. Sun ce min kai gaskiya na yi kyau.
Akwai wani aiki mai matuƙar burgewa wanda aka fi sani da ƙulli, wanda ake yin zanen nan sananne na ɗan soso, wanda a yankin kudancin Najeriya ake kiransa da adire, a turance kuma ake kiransa da tie and dye. Wannan aikin mata ne kaɗai suke yin shi ta hanyar amfani da yatsa wurin ƙulli tare da tsinkewa da hannu. Duk da dai akwai masu tsinkewa da haƙori domin samun sauran aiki. Wannan ƙulli ana yin shi ne akan farin ƙyallen saƙaƙƙiyar auduga domin yi masa adon launi mai ɗaukar ido.
To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna kallon wannan shiri na Waiwaye inda muke kawo muku irin ayyukan da ake a nan na Ƙofar Mata. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo.
Mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku irin wannan ayyukan da ake a nan Karofi, ko in ce a Marina Ƙofar Mata. Yanzu sai ku biyo mu domin ku ci gaba da ganin me za mu ci gaba da kawo muku.
Akwai babban ƙalubale ta fuskar rage amfani da waɗannan kayayyaki na rini a tsakanin al'ummar wannan yankin, domin mutanen kudancin Najeriya sun fi amfani da waɗannan irin kayayyaki a yanzu.
Asalin kakanninmu su suke zuwa suna ɗauko dabino daga can Nijar, Agadez da ƙauyukanta a kan raƙuma, suna zuwa da kuma kaba. Suna kawowa ƙasar Najeriya, suna fatauci. Suna zuwa suna sayarwa, kuma suna sayayyan kaya a nan Najeriya, suna komawa gida da shi. Suna sayan irin kayayyaki wanda ya shafi na al'ada namu na can, irin kamar tufafi, mafi yawanci rawani, kamar wannan rawani da ka gani suna saye, da kuma sauran kayayyaki na al'ada namu na can, kamar irin fata, saboda ana aikace-aikacenta sosai a can. Wannan marinar gaskiya muna da alaƙa da shi sakamakon mu masu ta'ammali ne da rawani. Kuma kaga sunan wannan marinar ta Ƙofar Mata, tun asalin kakanninmu shekara 50 da ta wuce baya suna tare da su. Kuma duk wani rawani da idan muka gan shi, mafi yawanci in dai wannan na rini ne, wanda za a ce rini ne, to mafi yawanci daga nan suke tafiya da shi. Marinar nan ta Ƙofar Mata, tunda a nan ake yi musu aiki. Kuma mu ma har mun taso yanzu, ko da wani kala muka siyo ko fari ne, za mu zo da shi sai a rina. Kuma sannan muna saye da dama idan muka tashi kamar tafiya gida, na muka san baya yiwuwa sai da rawani. Kanmu baya zama sai da rawani. Yawwa, kuma muka tashi muna saye da yawa, mafi yawanci duk wanda zai tafi sai yakan zauwa nan ya sayi rawani. Saboda mu muna ta'ammali da rawani rinanne ya fi, saboda kamar al'adunmu na wasa haka da can. Mafi yawanci za ka ga ba ma yawan sa irin fari ko wani kala haka sai na rini.
Rinin gargajiya yana da bambanci da na zamani, domin shi launin shuɗi kawai yake bayarwa, mai duhu da mai haske. Amma na zamanin sunan shi tiri, wanda ake amfani da fasahar nan ta candle wax ake samar da Kampala, wadda ta samu asali daga ƙasar Mali. Duk da cewa tiri yana bayar da launuka daban-daban, rinin gargajiya ya fi lafiya ga fatar jiki kuma ya fi ƙarko ta fuskar daɗewa.
Shi dai na gargajiya yana da nau'i ne na iya zallarsa blue yake yi. Yana yin light blue, normal blue, dark blue. Shi kuma na zamani, tunda haka chemical ne, any color muna iya yin sa da na chemical. Shi na gargajiya za ka ɗau aƙalla ba ƙasar ba kana yin rinin, zai ɗauka ma awanni kana yi. Shi kuma na zamani minti 10 ma ta ishe ka ka gama rinin na zamani. Tunda kowace kala ka riga ka san adadin ya za ka haɗa ta, ka zo ka zuba, da ka zuba ruwan zafi ne za ka yi ka gama da shi. Shi na gargajiya idan za ka yi, in kana son light blue, to zai ɗau aƙalla ba ƙasar ba zai ɗaukan kamar minti 30. Shi kuma na zamani in za ka yi light blue, minti 5 ma ta yi ma yawa ka gama shi. Ka rina, ka wanke, ka shanya abinka. Shi na wannan na gargajiyar
Idan mai duhun aka yi ma, to in Allah da har ta mutu kayan nan ba zai koɗe ba, ya fari kamar yadda shi na zamani zai yi. Tunda shi na zamani kaga chemical ne, a hankali ana wanke shi, yau da gobe yau da gobe yana sauka. Shi kuma na gargajiyar baya sauka kamar yadda wannan yake sauka. Duk wani wanda yake da sha'awar wannan harkar, to ya zo, za mu karɓe shi hannu bibbiyu, domin ba ma san irin wannan zaman banzan da ake yi. Za a ga yaro matashi ya kai munzalin ne a ce ya fita ya je ya nemi abu haƙƙinsa na kansa, amma sai ya zauna ya daga ta wasu ɓata garin abokai, ya biya ta tasu bai da sana'a yi, sai dai yau yana nan gobe yana can. To zan yi fatan a ce mu ma ya zo ko da a nan ne mu koya mai irin wannan sana'ar, insha Allahu shi ma zai iya riƙe kansa har ya riƙe wani nasa.
Wannan marina tana janyo hankalin mutanen ƙasashen waje saboda ɗokinsu na son ganewa idanunsu wannan siddabaru na sauya fari zuwa shuɗi ta hanyar tsohuwar fasaha.
A yayin da rana take rufewa a saman Kano, to wannan launi na shuɗi yana sake ɗaukan ido, kuma wanda launi ne wanda yake da tasiri duka duniya. Wato launin da ake samarwa a nan Marinar Ƙofar Mata, kuma dangane da samar da shi da waɗannan kamar tsirrai da ake samu, kala indigo kenan wanda ake faɗa launin shuɗi. To a madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar, nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Waiwaye.